To na ƙarshe saƙonni ne daga 'yan Pi. Eh, bari in gaya muku saƙonnin da 'yan ta fashe suka aiko mana. Na'am? Ta kusa fashewa. Akwai alƙawura ne da suka yi mana cewa malam ta kusa fashewa. Kuma wani ya ce in ta fashe zai rushe masallacin nan, zai yi mana sabon masallaci. Wani kuma ya ce in ta fashe zai bani miliyan 100. Wani ya ce in ta fashe zai sai min mota ta miliyan 150. Wannan ya ce Allah ya ja kwanan malam, idan ta fashe zan nemo ka. Wannan kuma Jamilu Basiru Muhammad ya ce malam aski ya zo gaban goshi fa, insha Allah idan har ta fashe zan buɗe maka gidan talabishin da rediyo wanda za ka dinga gudanar da karatuttukanka a can. Jamilu Basiru Muhammad. Wannan kuma ya ce Samira Buhari ce ta ce Allah gafarta mala, idan ta fashe to zan biya maka, kana cikin mahajjata da zan biyawa, kuma zan gayyace ka walima buɗe ka ta fara masallaci da zan gina insha Allahu, a sa ma addu'a. Wannan kuma Adamu Muhammad Bello ya ce malam da zarar ta fashe zan aiko maka da miliyan 10 insha Allah. Eh. Wannan ya ce sunansa Zaharaddin Elon, ya ce malam kenan za ka sha mamaki, domin kuwa idan ta fashe zan gina maka ka ta fara masallaci da islamiyya. Wannan kuma ya ce bin Dalhat daga gobe ya ce malam a taya mu addu'a saura kiris ta fashe. Wanda ya ce in ta fashe za a yi hidindimu malam. Wannan kuma ya ce malam Allah kai mu Disamba. Wannan shi ma Shukura Salim ya ce Allah ƙara malam lafiya, idan ta fashe zan gina masallatai da tallafawa marayu. Wannan kuma Gali Tijjani Abdurrahman Ayage ce akara makalla muna fasa ran za ta fashe insha Allah, a taya mu addu'a, za ga tarin alkhairai da zarar ta fashe. Wanda ya ce malam tare da tarin girmamawa na yi maka alkawarin motar miliyan 120, sunansa Naziru Usman. Ya ce na maka alkawarin motar naira miliyan 120 idan ta fashe, saboda wannan bayanin da kai za mu baka mamaki insha Allah. Wannan kuma ya ce Muhammad Kabir Kabara ya ce malam idan Pi ta fashe zan ƙara kafa maka sabuwar hukumar Hizba mai ma'aikata kimanin 5,000, za a riƙa biyan su 250,000 duk wata. Wannan ya ce a halin yanzu, shi kuma Sadiq Ibrahim Bello ya ce a halin yanzu na kai akara makalla ina da Pi kusan 100, wanda muna sa ran idan Allah ya sa ta fashe kowane ɗaya zai kai dola 375,000. Don haka ni alkawarin da zan yi maka shine idan ta fashe kuma ta yi tsada, to in Allah ya yarda zan saya maka mota Peugeot 506 mai AC. Wannan marowaci ne.
Wannan kuma Abubakar Ahmad Umar ya ce, malam, duk ran da ta fashe sai na ƙara kai ka Makka da Madina, amma ban yi alkawari ba. Allah ƙara lafiya da wadata. To ga su nan dai suna taimun alƙawura. Da haka Salahuddin dai sai ka bi ka ɗauki sunayensu da lambobinsu. Eh, hadda mai private jet ko? To kaga ya kamata ni ma in yi addu'a ta fashe ko? Wato ne da dabara sai sun shigo da ni cikin nema an ziga masu jiran ta fashe. An maka alkawarin private jet da mota ta miliyan 120, har da sabuwar hukumar Hizba mai ma'aikata 5,000, kowane ma'aikacin ɗan Hizba zai dinga ɗaukan 250,000 a wata, kuma mutum 5,000, kuma ba a sa ranar da Hizba za ta ƙare ba. Eh, to saboda haka an ce wani ya ce wani malami ya ce, akara makalla, idan ta fashe zan gina maka wani katafaren asibiti. Sai ce zai kai girma na Dawanau? Zo da haka masu alƙawura duk gashi nan mun gan ku, masu comment sun kai mutum 521, masu sharing sun kai mutum 3,800, masu kuma wanda suka yi liking ɗin wannan sun kai mutum 14,000. Duk waɗannan alƙawura ne cewa in ta fashe, kuma sun ce masu sauraron karatu a gaya muku duk za a biya muku umara da haji ta fashe. Da haka yanzu me ya kamata mu yi kenan? Mu yi addu'a ta fashe.